An ce ka ce.
Sa'o'i kaɗan da aka ji wani malamin addinin Kirista na cewa ya hango wata masifa da ke shirin fada shugabannin Najeriya idan ba su ɗaga wa talakawan Najeriya ƙafa ba. Ita uwar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu tabbatar da duniya take cewa irin wannan halin kunci da ake ganin rayuwa a Najeriya yana dab da ƙare, wanda ta ce an fitar da wasu sabbin tsare-tsare.
Asali da Wazirin Adamawa na PDP ya yage shigi farto ga ɗan sililin na kasin tsare-tsaren tattalin arzikin gwamnati shugaba Tinubu, gwamnati ce dai ta bula. Tana faɗi wa Atiku cewa ya dai shigo a dama da shi ya ba da shawarwarin mafita idan yana da ita. Da tuni ma gwamnatin ke karaska cewa 'yan Najeriya fa daɗi suke ji akan kayayyaki da suke saya da ƙananan kuɗi da aka kwatanta su da ƙasashen nahiyar Afirka.
Duk da daddale dalla-dallan bayanai akan tsare-tsaren ganin naira ta ƙara samun ƙarfi akan dalar da babban bankin Najeriya ya yi. An ji babban bankin a gefe guda kuma yana gaya wa duniya cewa ya ƙara hambara darajar dala akan naira daga naira 1,300 da ɗoriya zuwa naira 1,400 da ɗoriya.
Asali da dattaba arewacin Najeriya suka sha ta layin tabbatar da shugaba Tinubu cewa ba su lamunci tsarin tafiya 'yan bora da 'yan mowa ba. Ƙungiyar Ohanaeze Indi ba ta kabilar Iba ce dai take tabbatar da cewa ya kamata arewacin Najeriya ta rufa wa mutane baki kan tattaga wasu sashuka a babban Najeriya da wasu hukumomin gwamnati zuwa kudancin wannan ƙasa.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na an ce kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na an ce ka ce. Shirin Litinin na 3381. A ƙarshe dai zaɓen cike gurbi da aka yi a wasu jihohin tare Najeriya na 'yan sun tarayyar da ya gudana ranar Asabar ya karkare ya kare a mafi akasarin jihohi, inda aka buga neman kujerar masarjan tarayyar Najeriya a jihohin Yobe, Plateau da Ebonyi. Kuma jam'iyyar APC ta samu kujeru biyu, jam'iyyar ADP kuma ta yi haɗaka da jam'iyyar PDP a jihar Plateau ta samu kujera ɗaya. Gamar zaɓen 'yan masokilan tarayyar Najeriya da aka yi na cike gurbi a faɗin Najeriya kuwa kujeru ne guda 15, inda APC ta tashi da kujeru bakwai, PDP na da shida, jam'iyyar YPP na da biyu. Sai kuma zaɓen cike gurbi na kujerun 'yan Masar jihohin da aka yi waɗanda suka kai kujeru 24, wanda jam'iyyar APC ta samu 10, PDP na da 10, jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari na da guda uku, ita kuma jam'iyyar APGA ta tashi da guda ɗaya. Waɗannan zaɓukan cike gurbi kuma na zuwa ne a lokacin da aka ji shi gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri ya fito yana gaya wa duniya wannan rana ta Litinin cewa lokaci yayi da ya kamata ya ɓara dan ɓamɓare ɓamɓorin ɓoye-ɓoye game da irin ɓarusar da kwamishinan zaɓe Malam Hudu Ari Yunusa ya soya mai na arin gizon ganin ya sauya wanda ya lashe zaɓen da ya ce ana haɗa ƙuri'a kowa na gani kawai, ya ce Binani ta lashe zaɓe. Da cewar gwamnan da ke baje bayani a kafa labaru a wani rana ta Litinin a jihar Adamawa, ya zama wajibi yanzu ya fito fili tun da an gama hukunci har zuwa kotun koli. Ya gaya wa duniya cewa shi fa ba zai lamunci ya ƙyale waɗanda suke wannan burin burin dan ganin sun karya tsarin demokradiyya a Najeriya ba. Yana cewa wajibi a yi taron dangin ganin an dakatar da duk wasu masu ƙoƙarin ganin sun mai da hannun agogo baya. Mai da hannun agogo bayan amma na yaƙi da canci rashawan da hukumar nan ta EFCC ke yi ce ta jawo hankalinta da a wani rana ta tana gaya wa duniya cewa ta yi carafken cafke wani babban malamin addinin Kirista Theophilus Ebonyi, wanda aka gano ya damfari mabiyan shi da sauran al'umma da sunan waya ko wata ƙungiya ta duniya da za ta tallafa wa mutanen da ya dinga karɓar naira 1,800,000 a hannun kowane mutum ɗaya a matsayin kuɗin rijistar karɓar wannan tallafin, da daga baya hukumar EFCC ta ce ta yi bincike ta gano ƙungiyar da ya ce za ta kawo tallafin bata san shi ba, bata san wannan magana ba. A saboda haka EFCC ta ce ta gano wannan babban malamin addinin Kirista ya karɓe wa mutane kuɗin suka kai naira miliyan 1,000 da kusan rabi, wanda yanzu kuma Ta tattara hujjojin ganin ta baje shi a gaban kuliya manta sabo. Sai dai kuma da yake ita ma yunwa manta sabo ce, an ga mutane sun fara zanga-zanga ne a jihohin Najeriya, inda banda wanda aka gani a jihar Kano akan tsadar rayuwa a makon jiya, a wani rana ta Litinin ma an ga masu zanga-zanga a birnin Minan Naija. Suna masu gaya wa duniya cewa rayuwa fa ta yi tsada, saboda haka dole su zuba zanga-zangar. Da aka ce suna cikin zanga-zangar ne kuma sai ga jami'an tsaro sun saka musu barkonon tsohuwa, inda aka tarwatsa su ta hanyar sakin barkonon tullu makwal-makwal dan ganin ba a yamutsa hazo ba.
Da Najeriya da ya hango jami'an 'yan sanda suna watsa barkonon tsohuwa wa al'umma a Naija da suka bazama titina suna zanga-zangar tsadar rayuwa jayi. Allah ya saka ya kawo musu ɗauki. A da ke ka hana ka kuka sai Najeriya Najeriyawa. An turmutsa su cikin hukuma, yunwa ta ishe su. Sun koka an baɗe su da barkonon tsohuwa babu ba da hankuri. Ta Najeriya ya jim ya ce, ba Najeriya ya ga ta kai nai. Tukunya ta gagarai, tsadar rayuwa, kayayyakin masarufin nan sun yi tsagwagwa, yasa da yawan Najeriyawa ke kwana da yunwa. Da abincin bai sayo, tsadan gaske ke gashi ba kaya ga hannun ba Najeriya. Da Najeriya ya ce ba Najeriya, ka fa koma ga jallatin wuri, in kuwa ka ci gaba da kama kaman nan, za ka yi batan bakatanta.
Sai dai kuma na karamar kuma da gabi maganar zaɓen cike gurbi na ɗan masu kilan tarayyar Najeriya da aka karkare ne ya jawo hankalin mai magana da yawun shugaban karamar kuma gabin shiya ta biyun jihar Kaduna kuma jigwa jam'iyyar APC, Malam Hamza Aminu Dan Zariyan, da ya ce dole ne da ya yi wa al'ummar karamar kuma gabi, musamman ma da 'yan yankin Rigasa, godiya game da yadda suka nuna wa jam'iyyar APC goyon baya a ranar zaɓen, da ya ce da ba dun ƙur'un baya ba to da APC ce za ta lashe zaɓe.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. An yi zaɓe lafiya, an gama lafiya. Na zo ne godiya ga al'ummar ƙaramar hukumar Igabi irin soyayya da ƙauna da suke wa jam'iyyar APC, musamman a gari na gundumar Rigasa. Malam Isa Lawal Ikara, a garin Rigasa a akwatunan da aka yi zaɓe gaba ɗaya guda biyu, akwati ɗaya tana da ƙuri'a 750. A cikin wannan akwatin, Allah cikin ikonsa da rahamarsa, sakamakon irin kyautatawa al'umma da mai girma shugaba na jagora na Right Honorable Jabir Kamis Rigasa yake wa al'ummar ƙaramar hukumar Igabi da al'ummar gundumar Rigasa, ya sanya a wannan akwatin na Garba Waziri kwata-kwata jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 21 ne.
To amma an ce ta kada ku kuma ko?
A'a, ba kuma kada mu ta yi ba, mu muka ci zaɓe a ƙaramar hukumar Igabi a wannan zaɓen da aka yi. Ka san abin da ake kira ninkin ba ninkin? To haka muka ninka jam'iyyar PDP, muka ƙara ninka jam'iyyar PDP, muka ƙara ninka jam'iyyar PDP. Wannan kiraye-kirayen da na dinga ma al'umma a gidan rediyo, wallahi sun amsa kiran.
Ku an riga an kada ku kuma kana cewa kun ci zaɓe kana.
To abin da nake so da kai ka fahimta, ka san ta yadda muka ci zaɓe? Yau misali an yi zaɓe ne, dama yana da ƙuri'u guda 4,600 a gabanmu, sai aka je aka dangwala ƙuri'a, sai kuma aka dangwala ƙuri'a 4,100. Kaga har ila yau tun ga koce ta bashi 4,600, kaga shi ke gaba da mu. Kuma adalci shi hukumar zaɓe za ta sanar cewa ya ci zaɓe. To mu ba mu faɗi ba, domin muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, ya Allah, yadda ka ba ma Sani Ahmed Dattijo, ya nemi sanata ne bai samu ba, sai ka canja mai da abin da ya fi sanata, yau shine mataimakin babban gwamnan banki a Najeriya. Ya Allah, ka ɗauko Zayya Ibrahim, bakon da ya fi ɗan gari, bakon da ya gina ƙaramar hukumar Igabi. Ya Allah, ka ba shi matsayin da ya fi na rep, domin Zayya yana ɗaya daga cikin mutumin da yake kishin mutanen ƙaramar hukumar Igabi. An yi 'yan majalisu, na lissafa maka su guda ɗaya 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 guda takwas, amma ba a yi ɗan majalisan da ya yi ma mutanen ƙaramar hukumar Igabi aiki ba a matsayinsa na wanda ake kira bako irin Zayya Ibrahim.
Wanda an ce ka da shi bako ne, kace ta bako ya fi ɗan gari.
Eh, ai mu mun amsa, amma mun ce bakon da ya fi ɗan gari, domin ɗan garin bai yi abin da bakon ya yi ba. Sannan Malam Isa Lawal Ikara, ka kalli gundumar Rigasa, ba ta taɓa bin jam'iyyar gwamnati ba, da gwamnati ta ci zaɓe take komawa jam'iyyar adawa. Amma yau ba abin da zan ce ma al'ummar gundumar Rigasa, babu abin da za mu ce ma al'ummar karamar hukumar Igabi sai godiya. Sakamakon ka san menene dalili? Saboda kyautatawa da shugabanninmu, jagororinmu na jam'iyyar APC suke ma al'umma. Wannan dalilin ya sanya an yi wannan zaɓen. Ba kamata tambaye ni shin ƙuri'a nawa jam'iyyar PDP ta samu a karamar hukumar abin gaba ɗaya ba. To jam'iyyar PDP kwata-kwata a cikin ƙuri'a 4,100 da aka jefa gaba ɗaya, jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 600 da wani abu.
Amma an ce kun ɗan yi banga-banga.
Ba wata banga-banga.
Kun bari an yi dangwalan sosai.
Sosai kuwa, talaka ya zaɓi ra'ayinsa, kuma talaka da ya fito ɗan dangwale raw material, ya zaɓi wanda yake so ne, kuma ya yadda da adalci, ya gamsu da irin mulkin jam'iyyar APC, kuma ya fito ya zaɓi jam'iyyar APC. Wannan dalilin ya sanya na ce bari mu fito mu yi godiya, mu kuma roƙi Allah subhanahu wata'ala wannan dama da ya bamu. Mun gane cewa akwai APC, kuma mun gane cewa mutane APC take yi, kuma ba mu taɓa sanin PDP ta mutu ba murmus. Wallahi sai da aka yi wannan zaɓen, kaga an yi jana'idan PDP gaba ɗaya.
Mai magana da yawun shugaban karamar hukumar Igabi, Malam Jabir Kamis Rigasa, wato Honorable Hamza Aminu Dan Zaria kenan. Lokacin da ya zaburo yana mai zazzage buhunan godiya ta da jinjina ga al'ummar karamar hukumar Igabi, musamman dai na yankin Rigasa, ta yadda suka yi ruguguwar rungumar ƙuri'u a ranar zaɓen cikin gurbin da suka zaɓi jam'iyyar APC. Da ya ce da badin jam'iyyar PDP ta riga ta ba da tazara tun a zaɓen baya ba, to da APC ce za ta lashe zaɓe. Yana mai cewa bayan godiya yanzu suna addu'a ne kawai Allah ya kawo wata babbar kujera ga Honorable Zayyad Ibrahim, da ya ce ya sauya siyasar karamar hukumar Igabin da ya kawo sauye-sauye da dama.
To sai dai daga dandalin yage ta leda da ta da tambutsan tabbatar da cewa dole dole ne a faɗo gwamnati shugaba Tinubu cewa ta gaza, Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ne da ya bule na tabbatar da cewa tsare-tsare na tattalin arzikin shugaba Tinubu fa ja kwaba ne, babu abin da ke cikin su illa shirgi da shiririta da ya sanya dole dole ne ana ji ana gani ga gwamnati shugaba Tinubu ta turbutsa Najeriya cikin kwazazzaban matsalan tattalin arzikin da ana ta kai gwauro da kai mari abin ya ci tara. Atiku Abubakar ya ce alƙalma ne sun riga sun nunar da cewa gwamnatin shugaba Tinubu ta gaza a tsare-tsare tattalin arziki, tsare-tsare ne waɗanda ba za su haifar da Najeriya ɗa mai ido ba. Sai dai furucin na Wazirin Adamawa da alamu bai yi wa gwamnatin shugaba Tinubu daɗi ba, domin dai an ji gwamnatin ta bakin Bayo Onanuga tana nan na gaba tutuwan tabbatar wa da Atiku Abubakar ɗin cewa ga fadama ya zo kawai ya ba da shawarwari da yake da su da za ta da koma da tattalin arzikin Najeriya, ba wai maganan soke-soke da su kan lamirin gwamnati shugaba Tinubu zai ci gaba da yi ba. A cewan gwamnati shugaba Tinubu ma dai ya kamata 'yan Najeriya su gode wa tsare-tsaren tafi da tattalin arziki irin na shugaba Tinubu, domin idan kan leƙa dukkanin ƙasashen nahiyar Afirka za ga cewa 'yan Najeriya ne kawai ke shan rakatata na tsantsagwaron tsabaragen sauƙin rayuwa, amma da 'yan Najeriya ne ke ci gaba da gunaguni, alhali ba za su kwata kansu da sauran ƙasashe a nahiyar Afirka da al'umma su ke fama da hukuma ba. Tuni dai Atiku Abubakar ke tabbatar da cewa tsare-tsaren tattalin arzikin da gwamnati shugaba Tinubu ta bi babu abin da za su ci gaba da ƙara 'yan Najeriya illa hukuma da babin da cewa shi ma daman ba samu sauyi na tsare-tsaren tattalin arziki ba fa kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba. Sai dai can a gefe guda tuni aka ji gwamnati shugaba Tinubu ma dai tana tabbatar da cewa nan ba da jimawa ba tsarin ta na ganin ɗalibai sun samu bashin da za su karo karatu fa ya riga ya yi cida, za kuma ta tabbatar da fara shi nan ba da jimawa ba, kuma 'yan Najeriya musamman dai masu muradin zama ɗaliban da za su kwankwaɗi karatu za su samu tallafi da ɗauki da gwamnatin tarayyar da ƙarshen ƙarshe dai za su cika dukkanin buri da suke da shi na rayuwa da samun makoma mai kyawun da ƙarshen ƙarshe dai zai haifar wa da Najeriya ɗa mai ido.
Daga mazaɓar ɗan majalisar birnin Zaria masokilan tarayyar Najeriya kuma kakakin masokilan tarayyar Najeriya Honorable Abbas Tajuddin Iyan Zazzau kuwa zallan zazzage ayyukan alasan barka ga al'umma aka hangi kakakin masokilan tarayyar Najeriya Honorable Dr. Abbas Tajuddin ya yi wa al'ummar shi a wurin wani gagarumin taro inda ya raba motocin noma wato tarakta tarakta da keke napep da babura ɗururu ga kuma kujerun aikin umara har guda 46. Da wurin wannan taro ne ma aka ji mataimakin shugaban ma'aikata na fadar kakakin masokilan tarayyar Najeriya a ɓangaren mulki, Injiniya Jamil Ahmad Muhammad ya tashi yana cewa
Kimanin mutum 183 za su amfana da waɗannan kayayyaki wanda ya kama da traktoci guda takwas, wanda waɗannan tractors ɗin suna ɗauke da dukkan abubuwan da ake buƙata na noma. Akwai bodi na ɗaukan kaya, akwai abin haro, akwai na plowing, akwai kuma rija duk a cikin wannan tractors ɗin. Kowace guda ɗaya suna ɗauke da waɗannan abubuwa guda huɗu. Sannan akwai keke napep 79, su ma za mu raba ma al'umman ƙaramar hukumar Zaria. Sannan akwai babura guda 50, su ma da za mu raba ma al'umman ƙaramar hukumar Zaria. Sannan kuma akwai mota da za mu ba ma shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Zaria, Domin hidimar jam'iyya. Waɗannan kayayyaki su ne abin da suka tara mu a wannan wuri a yau domin mu raba waɗannan kayayyaki. Sannan akwai mutane da kakakin majalisa ya biya musu umara, kimanin mutum 46, su ma za mu ba su duka tiket ɗinsu na tafiya. Muna sa rai insha Allah ta'ala nan da sati ɗaya su ma za su yi harama domin zuwa sauke wannan aiki na umara. Wannan su ne suka kama kimanin mutum 183 wanda za su amfana da waɗannan tallafi a yau. Wannan wani fanni ne guda ɗaya na tallafi da mai girma kakakin majalisa yake kawo ƙaramar hukumar Zaria. Akwai tallafi na abinci da ya kawo ake raba ma al'umman ƙaramar hukumar Zaria, wanda mun yi na ɗaya wanda muka ba ma kimanin mutum 8,000 a shinkafa, sannan muka ƙara yin wani muka ba mutum kusan 15,000, sannan muka zo muka ba ma mata wake kimanin mutum 3,200, muka zo muka ba da masara mutum 3,600. To akwai kashi na biyar na ba da wannan tallafin kayan abinci, muna nan muna tsare-tsare su ma wanda za mu ba ma malamai na ma'aikatu na manyan-manyan jami'o'i da suke karamar hukumar Zaria, FCE, Poly da Kongo da sauransu. Sannan muna kuma yin shiri na ba da tallafi na abinci na watan Ramadana, wanda muna sa ran wannan tallafi akalla ba a ƙasar ba mutum 50,000. Daga cikin aikace-aikace da kakakin majalisar tarayya ya yi a ƙaramar hukumar Zaria akwai aikin hanyoyi, manya-manyan hanyoyi guda huɗu. Aiki ya yi nisa, muna sa rai nan ba daɗewa ba za mu ƙara gayyatar ku domin buɗe waɗannan ayyuka na hanya. Ba mu bikin sa tubalin ayyukan ba, amma za mu bikin buɗe ayyukan an kammala insha Allah ta'ala. Bacin wannan akwai asibitoci da muke kan aikin ginawa yanzu haka, akwai guda tara, an kammala guda biyu, wannan guda biyun suna jiran kawai a buɗe su ne. Guda tara ana nan ana aiki a kansu, ana gine-gine. Sannan akwai makarantu da ake ginawa yanzu haka, kimanin makarantu 28, ajujuwa da ake ginawa a wurare daban-daban. Akwai babban makaranta ta koyar da sana'o'i ga matasa da mata da ake ginawa, ita ma muna sa ran insha Allah ta'ala tana daga cikin wanda za mu zo mu yi bikin kaddamar da wannan aiki. Akwai gidaje da ofis na hakimai da mai girma kakakin majalisa yake ginawa a karamar hukumar Zaria da sauran makwabtan ƙananan hukumomi da ke zagaye da Zaria kimanin guda 10. Wayannan gidaje da ofisoshi da palace na hakimai yanzu haka aiki duka yayi nisa, yan kwangila ko yana ƙoƙarin ya ga ya kammala aikin shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci domin su ma a zo a ƙaddamar da wayannan aikace-aikace.
To ko bayan jirge jawabin mataimakin shugaban ma'aikata na fadar kakakin masukilan tare Najeriya ɓangaren gudanarwa, wato Injiniya Jamil Ahmad Muhammad da ya wakilci shugaban masukilan tare Najeriya Honorable Abbas Tajuddin Iyan Zazzau. Su ma wasu daga cikin waɗanda suka amfana da kujerun umara da sauran kayan da aka kawo musu don tabbatar ana tare sun yi godiya.
To, sunana Ismaila Yarsun, ni ne kakakin jam'iyyar APC na karamar hukumar Zaria. Ni kaina a ƙarshen kaina na amfana da keke napep, kuma a jam'iyya kuma mun amfana da tarato guda ɗaya. Gaskiya yadda muka ji mun ji daɗi kuma ba mai mamaki ba, don ba ƙaramin aikin shi Right Honorable ba ne. Wannan ma kamar an soma kenan, saboda ya riga ya saba wannan aikin alheri. Saboda haka muna ma Right Honorable Speaker godiya, muna kuma tabbatar mashi da cewa wannan tarakta da ya ba mu za mu yi amfani da ita da kamar yadda yake so mu amfani da ita da niyyar da mu taimaki kanmu ne, to kuma za mu taimaki kanmu da ita insha Allah.
To, sunana Usman Sani, ne chairman na APC Galle Sword. A yau na zo nan ne an sa takarda na zuwa Umara wanda Honorable Dr. Abbas Tajuddin, Right Honorable Speaker, ya biya mana. Yau da kuka gan mu ba abin da yake faranta mana rai irin yau. Ni Usman Sani gashi zan ansa visa na kuma zan ansa ticket ina na tafiya Umara next week. Shi yasa muka taro da yan uwa, abokan arziki da na farin ciki da na gwagwarmaya, muka haɗu don su taya mu murna akan wa'innan abubuwan. Wannan rana ne ta farin ciki da ba zan taɓa manta ta a rayuwa na ba. Duk wanda ya biya mana irin wannan abu, to mu dai da shi sai dai kawai mu mai fata alheri, Allah saka mai da mafificin alkhairi. Ni ina cikin mutum ɗaya daga cikin mutum 43 da Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin ya biya mana umara.
Sunana Rabi Ishaq. To, godiya ga Allah subhanahu wata'ala da samun wannan keke napep, da kuma godiya ga samun speaker a cikin wannan karni da kuma yanki wannan namu. Kar Allah ya gaji da shi. Kuma wanda suka samu ina kira gare su da su amfani da wannan yanda ya kamata. Insha Allah wannan zai rage zaman banza da kuma irin waɗannan abubuwa na baɗala da yake faruwa a cikin ƙasarmu.
To ta yaya kake ganin, da yake ka fara magana, ta yaya kake ganin wannan kayayyaki da ya raba zai taimaka wa al'ummar Zaria?
Zai taimaka ma al'ummar Zaria ƙwarai da gaske, don zai hana zaman banza da yawan rashin aikin nan Sannan kuma da dogara ga gwamnati. In mutum ya samu irin waɗannan, ba sai ya dogara da gwamnati ba.
Mafi akasari irin wannan kyaututtuka wanda aka ba zuwa suke sai da su, ba sa amfani da su. A naku wani kira kake da shi, kuma me kake tunanin za ku yi?
To muna roƙon da Allah wanda duk ya samu wannan ya amfani da wannan. Tsakanin da Allah za a samu na cefane, miya za ta canza. Kamar mu da muka gama aikin gwamnati, ba pension yanzu dan kankani ne. Da wannan aikin sana'a, iyalin da mutanen anguwanmu in Allah da za su benefitin sosai da wannan.
A sunana Sha'ibu Baban Kuka, garkuwar matasan Wusasa Zaria. Alhamdulillahi, na amfana da abubuwa da dama dangane da mai girma Sifikan Najeriya, wato Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin. Abubuwa da dama, amma a yanzu ma na amfana da mashin ne. Sannan kuma akwai mutane da dama waɗanda muka san su, waɗanda suka amfana. Mutum ne yana da girman mukami, mutum ne mai ilimin gaske na addini da na boko, amma wallahi baya kyaman talakawansa, kuma yana hidimta ma talakawansa. Ya zama shine bawan mutanen Zaria, ba su ne bayinsa ba. To muna roƙon Allah yanda ya mana wannan, Allah ya ƙara saka mishi alhairi. Majalisar nan ba a mata shugabanci biyu, amma shi Dr. Abbas ya saba karya tarihi. In Allah da sai majalisar wakilai shugabanci so biyu.
Kaɗan daga cikin wanda suka amfana da motocin noma, wato tarakta tarakta da babura da keke napep da kuma kujerun umara har guda 46 da shugaban masokilan tarayyar Najeriya kuma wakilin al'ummar Zaria masokilan tarayyar Najeriya Honorable Dr. Abbas Tajuddin ya raba kenan lokacin da suke godiya ta da jinjinar tabbatar mai da ana tare.
To sai dai a ci gaba da feke alkalin manzube ra'ayi na nakin da jagorori arewacin Najeriya suke yi gwamnati shugaba Tinubu na cewa ba su lamunci tattagan wasu sashika a babban Najeriya zuwa Ikko ba ne. Rahotanni ke nunar da cewa ƙungiyar taban kabilar Ibo Ohanaeze Ndigbo ita ma dai ta bara tana faɗin matsayin tan da take tabbatar da cewa al'ummar arewacin Najeriya su fa daina wannan batu, babu yadda za a yi sana gwamnati shugaba Tinubu tattagan waɗannan sashika zuwa Iko. Magana ake na tsare-tsaren tattalin arziki, kuma gwamnatin tana irin waɗannan tsare-tsare ne bisa bin dokoki da ba su hana tattagan waɗannan sashika zuwa Ikon ba. Magana ake ta cunkoso a bakin Najeriya. Haka zalika magana ake na tsare-tsaren da zai haɓaka tattalin arzikin Najeriya, da haka ba maganan arewaci ko kudancin Najeriya ake ba. Ta ko a gefe guda maganar fafutukan tattaro delegate da za su yi zaɓen ɗan takarar gwamnan PDP a Ida ne. Da PDP ta hannun ta kwamitin a ƙarƙashin Oyo Makin da rahotanni kenan da cewa mabarada takara tara ne, ciki da mataimakin gwamnan Philip Shaibu, suka fice daga ɗakin tattara delegate ɗin ba tare da an kammala taron ba. Shi ma dai jagoran kwamitin tabbatar da delegate ɗin Oyo Makin da na Oyo ya silale ne ya bar ɗakin taron ba tare da an kammala ba. Abin da ke da cewa dai da sakal game da fitar da waɗanda za su zaɓi ɗan takarar gwamnan na PDP. Da ni ke nunar da cewa 'yan takarkarin gwamnan guda tara na PDP cikin 11 sun fice daga ɗakin taron, kuma kan na nuna cewa ba su lamunci abin da ke wakana na tsare-tsaren fitar da delegate ɗin ba. Ga tuni mafasa bakin lamarin da ya shafi siyasa suke ganin cewa wannan ka iya kawo na kasuwa yunkurin jam'iyyar PDP na samun nasara a zaɓukan da za su gudana a jihar ta Edo. A gefe guda kuwa can babban tare Abuja, wata babban kotu tare Najeriya da ke ci gaba da sauraren shari'ar zargin aikata ta'addanci da kai hararen majalisar dokokin jihar Rivers da ake yi wa kariban gwamnati Simi Fubara ne da rahotanni ke nunar da cewa kotu ta digirgire da dagewa cewa ba za ta lamunci duk wani yunkuri na hana ci gaba da sauraren shari'a da take yi wa kariban Simi Fubaran da take zargin su da aikata laifuka na ta'addanci a majalisar dokokin jihar Rivers din ba. Tuni dai alkalma kenan da cewa kotun ta hana beli wa kariban Simi Fubaran su biyar da suka haɗa da Chime Eguma Ezebalike, sai Prince Lukman Oladele, Kenneth Goodluck Pasa, Washiga Donald da Ocheje Thangood a bisa zarge-zarge na kai hare-hare wa majalisar dokokin jihar Rivers da kotun ke cewa sai sun ba da bayanai gamsassu da zai iya sanyawa ta ba da belin su kafin ta bada.
Daga tsarin tsare-tsarin tsatsafa tsanin tsame Najeriya daga irin tsumu-tsumun da ta yi akan targaɗen tattalin arziki kuwa, babban bankin Najeriya aka ji abule na ga duniya cewa ai kuɗaɗen da aka nema a gurin babban bankin na dala da ake cewa za ka ana bin Babban bankin dalar da ake nema da ta kai akalla dala miliyan 7,000 ɗuriya. Akwai bankaura a cike cikin wannan tsari, domin a cewar bankin ya gano akwai akalla dalar Amurka dala miliyan 2,000 da kusan rabi, waɗanda duk cuwa-cuwa da camama ce na wasu kamfanin harkallar dala, waɗanda ko dai babu rijista ko ba san suwaye ba, ko kuma an nemi kuɗin an antaya ba tare da an san waye karɓa ba. Da gwamnan babban bankin ya ce a gaya wa duniya ƙoƙarin da ake yanzu shine na kwakule dukkan wata damuwar da ke damu ruwa a ɓangaren targaɗen tattalin arziki ta hanyar ta da komaɗan naira da za ta danne dala. Da ya ce yanzu abu ya yi nisa, kuma nan ba daɗewa ba za a ga naira ta fara danna dala a kasuwar duniya. Da ya ce wannan zai taimaka wajen ɗaga tattalin arzikin wannan ƙasa. Sai dai kuma a wani abu mai ban mamaki da kama da tukka da warwara kuma an ji babban bankin ne ya bulle na gaya wa duniya cewa yanzu fa ya hamɓar farashin dala akan naira daga naira 1,300 da ɗoriya zuwa naira 1,400 da ɗoriya. Dama dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya karɓi dala akan naira 422.3 ya hambara ta zuwa naira 589 ne bayan wata ɗaya da kama gwamnati a wannan ƙasa, inda bayan wata 4 kuma ya ƙara cilla ta zuwa naira 770. A ƙarshen shekarar bara kuma ya ƙara ciccida ta zuwa naira 783 da ɗoriya. Sannan shekarar na dab da ƙarewa kuma ya ƙara hambara ta zuwa naira 951. A makon jiya ne aka yi ƙarin ƙarshe kafin wannan rana, inda aka mai da dalar naira 1,356 saɓanin naira 900 ɗoriya. Inda kuma sai gashi wannan rana ta Litinin babban bankin Najeriya na gaya wa duniya cewa yanzu fa dalar ta koma naira 1,413 da ake ganin aiko a kasuwar bayan fage ta tsaya a haka talaka zai iya ji a jika ba da wasa ba. Mai yiwa ji a jikan kuma yasa aka ji ɗaya daga cikin manyan malaman addinin Kirista a Najeriya, Dr. Bakare Michael, ya bulla yana gaya wa gwamnatin tare Najeriya dukkanin 'yan siyasar Najeriya da gaggan da ke dafa da madafun iko cewa suna cikin wani babban hatsari fa, domin irin galabaitar da talaka a Najeriya ya fusata mahalicci. A saboda haka ya ce ya gano a cikin wannan shekara da muka shigo za a samu wata irin ukuba da za ta afka wa shugabanni da manya-manyan masu riƙe mukaman siyasa akalla dai zuwa watan Afrilun wannan shekarar. Da babban malamin addinin Kiristan ya ce babbar mafita kawai ɗaya shine ya zama wajibi dukkanin shugabannin wannan ƙasa su kira a fara azumi da addu'o'i da neman mafita a wurin Allah. Da ya ce ta gayyar talakan da aka yi a Najeriya fa ya fusata mahalicci. Kuma akwai yiwuwar cikin wannan shekara dai manya-manyan 'yan siyasa za su gamu da abin da ba su taɓa gani ba, kamar yadda ya ce dama wannan dai ba hasashe ne ba, domin ya taɓa gaya wa duniya za a yi cutar corona, ya faɗi watan da lokaci kuma ta faru. Ya kuma taɓa gaya wa duniya cewa shugaban ƙasa Yar'adua zai rasu a wancan lokaci kuma ya riga mu gidan gaskiya. Da ya ce wannan ma sako ne ya aike, in ma dai shugabannin su sauya taku ko kuma su sha mamaki nan zuwan watan Afrilun wannan shekara da muke ciki. Kalaman wannan babban malam addinin Kirista kuma na zuwa ne a daidai lokacin da aka hangi ita ma uwar gidan shugaban ƙasa Tinubu da ita ma babbar malama addinin Kirista ce. Ta bulla tana gaya wa duniya cewa a'a, akwai haske ma a cikin wannan shekara, domin halin kunci da hukumar da ake ciki yana dab da gangarar ƙarshen da ta ce zai ƙare. Domin kuwa a cewar uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu, tabbas akwai damuwa, amma da ya kamata a gaya wa 'yan Najeriya cewa akwai tsare-tsaren da aka tsatsafo da su da su taimaka wajen tattagar talakawa zuwa tudun mun tsira. Sanata Remi ta rungumo wannan bayani ne lokacin da ta gana da matan gwamnoni a tarayyar Najeriya babban birnin tarayya Abuja a wannan rana ta Litinin. Da ce ita ma kanta ta zo da wani tsare-tsare na haɓaka noman mata da ta ce za mu tunkuɗa musu jari, mu kuma koyar da su noman da zai taimaka wajen tattaga tattalin arzikin wannan ƙasa. To sai dai mu da yake ko za mu iya tattaga, sai dai mu tattago saƙon da kuka aike. Bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Sako mana farko ya fara ne da cewa, salaman ce ka ce, wai yaushe ne gwamna Uba Sani zai cika alkawarin da ya ɗauka ne akan ma'aikatan da El Rufai ya sallama daga aiki babu laifin komai? Sako daga Ibrahim Kaura, Zaria City. Sako mana gaba kuwa ya ce, an ce ka ce ku miƙa mana fatan alkhairi na ga gwamnan mu na Zamfara akan ƙoƙarin da ya yi na ƙaddamar da 'yan sa kai. Allah ya shige mashi gaba ya kawo mana ƙarshen ta'addanci a ƙasar mu baki ɗaya. Sako daga Muhammad Abubakar Tsibiri. Yayin da mai wannan sako kuwa ya ce, salama an ce ka ce, wai shi tallafin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur ɗin nan idan dai da gaske ne, me yasa ba za a bi mutane gida-gida ba kamar yadda ake yi rigakafi? Sakon Sirajo Hayi Gada Nasaru. Shi kuwa Sala Sama da Falala Ɗinya cewa yayi, sauran gwamnoni dai suna ta faɗar abubuwan da za su yi wa talakawansu, amma banda jiha ta Kaduna har yanzu ban ji an faɗa ba. Haka shi ma Ɗantani na Madabba ya ce muna cigiyar sanatan mu na shiya ta ɗaya a jihar Kaduna, ba ma jin motsin shi, ko yana raye? To kuma dai za ku Iya turo sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su gaba na shi ne. Kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 1,208 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na fa za su auna arziki babu kiran yanku da gida ba su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuji wujin wuji su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma da ci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki aikakkiyar rubutacce wasiƙa Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawa hauro biya, hauro biyawa a zurwa da bolan dina baya na RBC ya dirbitse hauro biyawa a wabarin kamar gulayi da tsoda roron jima kaiya ba hauro biya ya zaga kikwara an gwada da ɗorin na ɗori kammala ga'un shugaba keke da keke a zurwa da bolan dina baya da ɓarere. Hauro biyawa a dai dangala hanka da gobiya ga jallawa ba harka da nike da tsili a zurwa da bolan dina baya ya rashe tukin kwaikwamar hauro biyawa. Hauro biya na ji ta jika harka gulayi ta bawa reba ga tsada ragin gayan gulayi ga hauro biya ba hauro daɗa. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na.
An ce ka ce.